One, two, three, action.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Duk wanda ya ga waɗannan 'yan wasa dai da shi Mamman Bashar Ɗanliti da kuma alƙalan wasa ya san gobe take final, wanda yanzu gashi za mu a tattauna da waɗannan 'yan wasa biyu, Alasan Garkon Bagon 'yan sanda ɓangaren Jamus da kuma shi Dogon Dogo ɓangaren Gurwaɗa, wanda su ne za su fafata a gobe Ladi, wanda ya daidai da 23 ga wannan wata da muke ciki. Ga kuma Mamman Bashar Ɗanliti, shi ma zai karɓi tambayoyi daga manema labarai game da wannan wasa da za a fara, za a yi gobe na final, wato ƙarshe, wasan ƙarshe kenan. Akwai abokan aiki irin su Musubahu mai tashar Musubahu wato Kano, da kuma injiniya, da kuma Nura sakatare mai Nigerian Culture, da Yusuf Bigi da D Malam, da kuma abokin aikinmu, da kuma ni Aliyu Muhammad. Duka da su za mu za a tattauna a wannan shiri. A Mamman Bashar Alti, barkanku da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To ga shi gobe final wanda za a fafata wasan ƙarshe tsakanin Dogon Dogo na wato mai girma mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Gobe ne wasan ƙarshe. Wanne shiri aka yi wannan wasa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan wasa da aka shirya shi 2020 2026, 23 ga watan August za a yi wannan final din na mai girma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Kuma wannan gagarumin wasa ya ɗauki hankalin duniya da mutane suna ganin cewa yaushe za a dawo da ayi final ɗin nan. To, rana ba ta ƙarya, yanzu ta zo. Gani ga Alasan Garko Bagon 'yan sanda a hannun dama na, a hannun hagu kuma ga Dogon Dogo na Mai Takwasara. Kuma ga su Mai Takwasara sun to neman sarauta, kowa ya zo ɗauki neman sarauta. Abin da sa muka tattara wannan abin da muka zo muka shirya interview da za mu yi da su, muna so mu musu gargaɗi da cewa wannan wasa ya ɗauku a idan duniya, kuma idan duniya ta sa ido tana kallon wannan wasa. Abin da muka gargaɗin za mu musu ne, ba ma san abin da zai haifar da matsala a tsakiyar fili. Dole ne mutum sai ya ansa mana cewa zai ɗauki dangana. Duk abin da ya faru, idan rabon shi ne zai samu, zai samu. Idan mun ba rabon shi ba ne. Kuma ga rafali guda biyu a gefe, kuma su ma su ji gargaɗin abin da mutane al'ummar ƙasa da wanda suke ƙasashen waje suka yi. Da haka sun muku tambayoyi, to muna fatan cewa za mu ansa tambayoyin nan, cewa dai ga Alasan, ga Dogon Dogo, ranar 23 ga wata, idan Allah ya damu, ranar Lahadin nan za a fafata wannan damba inda za a yi naɗin sarkin dambe mai daraja ta ɗaya wanda aka daɗe ba a yi ba, saboda mutane manyan jami'an gwamnati da manya-manyan mutane za su halarci wannan wasa. Kuma wasan nan kowa ya sani cewa wasa ne na matasa wanda kowa bai taɓa yin sarauta ba, kuma kowa nema yake yi. Sannan alherin da muke fatan cewa Allah ya sa su samu alheri fiye da yadda baka tsammani. Kuma muna son a taƙaice, bayan wannan wasan da za a yi, muna so mu gudanar musu da wani babban gagarumin biki da dambe da za a yi na competition na sarkin dambe da ɗan galadima. Kuma muna so in Allah da mu kai wasan nan garin Abuja, inda za mu yi kwana 3 za a yi competition, kofi nasu suna zaune suna kallo, kowa da lawaninsa. Abin da aka samu za a yi ƙoƙarin a ƙara musu ko ma miliyan 2 ne ko miliyan 1 da su ƙara don su je su riƙe rayuwarsu, kuma su taimaki 'yan uwansu da iyalinsu da 'ya'yansu.
Menene dokokin wannan wasa da farko kafin a fara hura wannan wasa?
To, doka wannan wasa dai ita ce dai na tabbatar da cewa za a yi minti 3 hutu minti 1, minti 3 hutu minti 1, za a yi turmi shida. Amma ni na ganin cewa ba da wuya ma a ce an je wannan minti 3 minti 4 a dawo har a ci bata faɗi ba. To duka cikin su ba wani wanda zai tsaya ya dan ba a je hutu a dawo, a sake zuwa hutu a dawo, har a yi turmi shida ana dambe. Ni na san da wuya. Idan kuma bata kare ba a nan wurin, za a ci gaba da zuwa ne ana dawowa, ana zuwa ana dawowa, sai wani ya waɗi.
Mamman Bashir Ɗanliti, da yawa an yi final final a gidajen dambe a zuwa stadium. Yau ga wannan final, za mu ce isan kuɗi ita ce ta biyu wacce za a buga ta a stadium na damben sarauta. Ko me Mamman Bashir zai cewa jama'a da
To, da farko dai kaga final da aka yi, an yi final da yawa wanda damben sarauta ba taɓa buga shi a nan ba sai dai damben gwamna. To, abin da ya kawo hankalinmu, wannan damben sarauta ya fita daban da sauran damben sarauta, saboda kowane yaro ne duka cikin su ba wani wanda yaro ne mai jama'a, kuma yaro ne wanda ake alfahari da shi a ɓangaren su. Wannan club din Gurmaɗa ana alfahari da Dogon Dogo, club din Jamus ana alfahari da Alhassan. To kama wasan din ya ɗauki idan duniya, mun ga cewa wancan filin ba zai iya ɗaukar mutanen da za su zo ba, don muna son a ce an yi abu a walwala yadda za a naɗin sarkin nan ba a hankali, a samu abin da ake so, su ma a samu alheri dan duniya wata sai labari. Shine ya jawo muka samu wannan wasan ya koma stadium dan a samu fili ingantacce yanda kowa zai samu shiga, cewa a yi abin nan taron nan lafiya, a ƙare lafiya, kuma kowa idansa ya tsatsefa idansa ya kalli wasa da kyau.
Za mu so mu ji kyaututtukan da na ɗaya zai samu da na biyu da na uku cikin wannan wasa.
To na farko dai abin da sa muka ɗaga abun yau kamar cewa na ɗaya yana da kuɗi naira miliyan 2 da mota da takobi da rawani da komai da komai. To kuma na ɗan Galadima yana da kuɗi miliyan 1.5 da kyaututtuka, kuma Alhaji Kabiru daga zo shi ma ya ba da buhun shinkafa guda biyu ga sarki, ɗaya ga ɗan Galadima. To mu sake kyaututtukan nasu zo daga baya ba wanda za su zo musu daga baya. To kyaututtuka dai ga sunan dai sai abin da Allah ya, amma abin da suke ake dubawa menene muhimmancin sarautar. Sarauta ake dubawa ba wannan abubuwan alherin Allah da Allah zai kawo alherin masu hannu da shuni masu ƙaunar wannan wasa za su kawo tallafin su a cikin wannan harkar ta wasa.
Yawanci wannan tattaunawa ba a saba ganin an tattauna tare da alƙalan wasa ba. Wannan lokaci mun ga tare da alƙalan wasa ake wannan tattaunawa. Kusan da yawa idan ka kalli wasanni da ake manya-manya, wasu ana ɗora alhaki in an samu matsala alhaki akan alƙalan wasa. Su alƙalan wasa wani irin horarwa kuka yi saboda ka a samu irin wannan matsala?
To na farko dai abin da za mu faɗa cewa shekarar bana alƙalan wasa sun yi taka rawar gani mai kyau, saboda su da kansu kwamitin su suka ba da wani assignment da kansu suka ce a'a, ya kamata a daina amfani da rafali guda ɗaya kamar yadda ake a ƙwallon ƙafa ana amfani da lineman. To kuma rafali da ƙasa ba mamaki wani abu zai ɗauki masa hankali ko kuma irin jefe-jefen su na yan dambe da sauran wannan dogon dogo yayo nashi salasa sun yi nasu wanda na central ba zai gani ba. To idan ta kulle masa za ga sun daga tuta sun zo sun shawara tsakanin su, na bidiyo ne a je bidiyo za su je a duba, za a je a duba.
Eh, ina da wata guda ɗaya. Mamman Bashir Aliti, kafin mu je ga wannan 'yan wasa, kusan za mu iya cewa wannan dambe kamar yadda Musawa ya faɗa shine karo na biyu na yi a wato a nan stadium. Wani irin matakai kuka ɗauka musamman tunda babban wasa ne, musamman abin da ya shafi tsaro?
Eh, to gaskiya matakan tsaro sai wanda ya zo ya gani. Su bi sabilillahi tsaro ko ta ina duk wani jami'in tsaro yana wurin nan. Kwamandan NDLEA an kai mishi, commissioner police an kai mishi, area kuma an kai musu, komanda na yan vigilante an kai musu, duk wani komanda na civil defense an kai musu, duka wani jami'in tsaro da yake nan jihar Kano wanda zai ba da gudunmuwa an kai masa takarda, kuma sun yi assurance din cewa za a yi lafiya a ƙare lafiya, saboda mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shi ma da kansa zai halarci wannan final din da za a yi. To kaga kwadin da mai martaba sarki zai zo da hakimai za su zo, dole ne a kawo kai ko ya dogare masu ishe ka idan kai wasan ko dan jarida kai ka sha bulala.
Bai girma cewa in wannan wasa aka buga aka buga aka yi kira man duk da za a yi ba a samu kisa ba, ya za a yi kenan?
Ai wannan wasan ina ganin cewa ai dole ne ma ta faɗi, saboda a yi minti uku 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 har so shida ba ta faɗi ba. To dai ina ganin dai ba dai dan ban dogo alasa da dogon dogo ba, ko malamai sun ce kar a tashi da ya kusa kusa sun ce kar a tashi, to dole sai wani ya faɗo, dan ba wanda zai ce ya je yana wannan mintuna yana wannan mintunan ba ta faɗi ba, sai dai kawai abin da Allah ya yi zai yi. Ba irin wannan damban ba ne wanda za a ce an je hutu a sake dawowa. Kuma idan aka je minti 6, idan ba idan minti ko an samu za sa point, ko da an samu point an samu minti uku uku so shida, idan aka samu point wasa zai iya karewa a turmi shida, a turmi shida. Kasa kuma wanda zai ga an bashi point cewa ya tsaya ya ce zai jira, sai dai za ta faɗi za ta faɗi, amma dai ai waƙa baki mai tafi daɗi, ga su nan sun tare da su a gefe da gefe.
Bara mu fara da Alasan, kusan za mu iya cewa shi wannan shine karansa na farko na kaiwa wannan mataki. Bara mu fara da Alasan.
To ni abin da zan ce tukuna kafin ka fara ga Alasan, ga Alasan ga dogon dogo, abin da za su ɗauka mana alƙawari, mun riga mun yi alƙawari da su, za su sa mana hannu, za su kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duka cikin su wanda kaddara ta faɗa masa ya rungumi ɗan uwansa ya mai da abun wasa ne ba faɗa ba ne ba. Sannan idan coach ta yi gardama aka samu gardama, to ba faɗa ake ba, coach zai tseda ya ce to yana so a je bidiyo a je a duba a gani. Idan aka je aka duba aka gani kuma cewa idan gaskiya ne rafalin nasu ya duba bidiyo a gani, idan gaskiya ne za a ba da wannan kisa. Ba za a yi irin wannan kawai daga zuwa irin ka zo ka daga hannu ba, ba za a yi wannan ba, sai sun yi shawara. Idan kuma kai kanka san ka da ma zaka ce ai na san na hwaɗi, wannan wasa ne ba faɗa ba ne, don ka samu nasara gobe, gobe kuma zaka samu kuma rashin nasara. Da haka kuma duka cikin su ba wanda ba zai iya buge wani ba, kowanne kaddara ta zo masa. Dan gwamban da aka yi an yi don tsakanin dogon dogo da shi da Alasan ya kai so biyar ko so shida, an samu yanzu suna da tsakanin 3-1.
To kaga kuma shi Alasan a wannan shekara ana ganin kamar ya zo da ƙarfi, shi kuma Dogon Dogo ya ce ƙarya ne, wannan ƙarfin da riga sanin sarrafa shi. To kaga abubuwa ne daban-daban. Shi kuma Alasan ya ce ƙarya ne ga shekarar bana, to jama'a za su yi murna. To kuma Dogon Dogo ya ce bana sarauta ta koma gidanta. To kaga abu ne wanda kuma za su ba da haɗin kai a yi zaman lafiya da kwanciyar hankali, su rungumi juna, su ci riba amfanin abin zuwa gaba.
To bara mu karɓa mu ji daga Alasan. Alasan, kusan wannan lokaci shine karanka na farko na kaiwa wannan mataki wanda za a ce an zo ka zo wasa na ƙarshe.
Wannan akwai a hannunsa.
Misali, ka ji dai dokokin da aka kafa na wasa, ka ji kuma yanda wasan zai kasance. Kai wanne me zaka gaya wa 'yan kallo, musamman wanda suke jiran wannan wasa, suke so su ji daga bakinka yanzu?
To, assalamu alaikum.
Ka ji da abun magana kusa bakin.
Ta'ala wa barakatuh. Masoyan mu na faɗin Najeriya na gida da waje. Wanda ake wa fatan Allah, wanda suke mana fatan alkhairi ga wannan wasa, Allah ya sa ya tashi lafiya. Mu ma muna musu fatan alkhairi. To ala a gurguje dai, kamar yadda ka faɗa, ni ba abin da zan ce, dokokin da aka yi aka tsara mana dokoki mun anshe shi, kuma in Allah ya so ya yarda za mu kiyaye kowace doka da aka sharaɗa mana in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma masu mana fatan alkhairi, a yi wasa lafiya a tashi lafiya, muna godiya sosai. Sannan kuma supporters ɗinmu na Jamus, kamar da ake ci gaba da addu'a, muna godiya sosai. Saboda haka a ci gaba da taya mu da addu'a, Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ɗaura mu akan shi, Allah ya ɗaura ni akan shi, ko ba haka ba? Allah ya bani sa'a akan shi, ko ba haka ba? Ina godiya sosai.
To sai mu je kan Dogon Dogo.
Dan uwa an shi ko sai dan uwa.
Eh, bayanin da yayi ya ce za su ba.
To Dogon Dogo, gashi damun dai kai ka zo shekarar ta wuce, ka zo ka samu ɗan galadima, gashi kuma ka sake dawowa za a ƙara buga final ɗin da kai. Na yawanci na san ka san dokokin nan na wannan wasa. Zuwa yanzu me za ka gaya wa masu kallon mu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina ma kowa da kyakkyawan zato, ina ma kowa barka da yau. To
Abun magana kusa da
abin da zan ɗan takaita daga cikin wannan firan da ake da mu, masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya masu taya mu da addu'a, Gurmaɗa, Kudu, Jamus, muna ma kowa fatan alkhairi. Kuma addu'ar da kuke muna, muna son a ƙarasa ta yau, bakin yau zuwa gobe insha Allahu za mu kawo muku result ɗin da kuke so in Allah ya yarda. Alfarma Annabi da Alƙur'ani, Allah ya sa a yi wasa lafiya a tashi lafiya.
To Dogon Dogo, na ga tunda ka shigo cikin wannan filin na ga wani ƙaho da kake nuna wa Alasan, kana ta shuna Alasan. To wannan ƙahon daga ina ka samo shi ne?
Wannan ƙahon wani sirri ne ke.
Wannan sirri ne, sirri ne, daga gida na fito da abuna, wannan sirri na ne. Ba dole kowa sai ya sani ba, wannan sirri na ne.
Sarki, kafin mu kulle, bara mu ɗan ji ta bakin alƙalan wasa ko ɗaya bayan ɗaya.
To ai kafin mu je, ai wannan tambayar na ga ai tunda Alasan ya zo sai haka yake ta shuna wannan ƙahon. To ni ban
Na gan shi da karnuka, ciwon karnuka ne. Ko ba haka ba?
Ko kawai neman sa'a ne.
To.
Bara mu je ga alƙalan wasa.
Tare da Aminu AY.
Kash. Ya balle.
Ya riƙe haka kawai.
Wannan. Rike shi kawai a hannun Aminu.
Ba shi kawai ba mu kare za mu duba shi.
To Aminu, Aminu, kai alƙalin wasa ne kuma na san ka saba hura irin wannan wasa na ƙarshe, wato final kenan.
Za ku masa ba.
Na san kuna jin ƙorafi ƙorafi da ake muku, musamman a samu matsala a wasa. Wanne mataki kuka ɗauka a wannan babban wasa na ƙarshe wajen kaucewa irin wannan ƙorafe ƙorafe?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masoya kallon damben Najeriya da kuma damben jihar Kano na mazaje Tirado. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu damar yin wannan zama domin tattaunawa game da wasan da za a yi gobe tsakanin Dogon Dogo da Alasan Ogan Ɓoye. Alhamdulillahi, kafin in nisa can, ina so in yi wa kowa da kowa wani bayani. Shi dai dambe wasa ne wanda yana cikin wasanni na ƙasa Najeriya. To ganin haka shi sa muka zauna Muka kafa wata ƙungiya ta alƙalan wasan dambe ta Najeriya gaba ɗaya, wacce nake jagorancinta a matsayin sakatare general. Mun zo na mun yi wa sauran alƙalan wasa a bayani na tsari da kuma dokoki da kuma ƙa'idoji, wanda muka zo muka samu a nan a gidan damben jihar Kano na Mazaje Trado, ƙarƙashin jagorancin Mamman Bashir Ɗanliti, sarkin damben Najeriya. Alhamdulillahi rabbil alamina, a wannan ƙungiya tamu tana mai farin cikin sanar da al'umma cewa dukkan wanda aka zaɓa zai hurin wannan wasa na ƙarshe na damben sarauta tsakanin Dogon Dogo da Alasan Ogan Ɓoye, insha Allahu zai iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya yi abin da zai iya yi, ya bar wa Allah sauran. Zai ƙoƙari ya ga ya yi alƙalanci, ya yi jagoranci na gaskiya tsakani da Allah, ba tare da cuta ko cutarwa ba.
Usman.
Aminu, a baya saɓanin inda da ku zaka ga lafari shi kaɗai ne yake yin busa, wanda yanzu za mu ce kamar yadda zaka ga cewa lafari uku ne a cikin fili wanda suke gabatar da wannan busa. Idan ɗaya ya gani, ɗaya bai gani ba, biyu sun gani, wanda za ku haɗu ku shawara ku yanke abin da yake shine matsaya a ciki. Ya kake ganin wannan tsarin da ya fara tafiya ga karɓarsa da al'umma?
Alhamdulillahi rabbil alamin, Malam Musbahu, wannan tsari da aka ɗauko, a jama'a masu son kallon dambe, masu sha'awar kallon dambe, su kansu sun yarda da wannan tsari na alƙalanci na mutum uku ko mutum huɗu. Mutum ɗaya a tsakiya, mutum biyu suna da tuta, mutum ɗaya kuma yana riƙe da agogo. Kaga za a iya samun mutum huɗu kenan ko kuma mutum uku. Duk wannan ya samu ne da hangen nesa da shi sarkin damben Najeriya, Malam Bashir Ɗanliti, shugaban kamfanin Mazaje Trado, shugaban kamfanin Mazaje Trado na jihar Kano, ya ba da shawarar da a yi, kuma aka yi, aka jarraba a wannan karo na farko. Kuma alhamdulillahi, a al'umma da suke biye da mu suna kallon yadda muke gudanar da alƙalanci na wannan wasan dambe, sun aminta kuma sun gamsu da wannan alƙalanci da ake yi na mutum huɗu.
Akwai wasu abubuwa wanda da yawa ba mu sani ba ko yana muku daɗi ko lafarruka ko baya muku daɗi. Idan an yi kisa, za ka ga jama'a sun shigo cikin fili da gudu, wanda suke shigowa, wanda ma misali a ce supporter, wasu ma 'yan dambe ne wanda ba da su aka dambe ba. Ya kuke ganin wannan shigowar, tana taimaka muku ne ko kuma ba kwa jin daɗin wannan abu?
Alhamdulillah, ya ji Musbahu, wannan shigowar da ake yi gaskiya ba ta taimaka mana. Dalili shine, idan ka lura da damben fashion da aka yi final tsakanin Shagon Audun Tunga da Autan Mamman. Alhamdulillah, ni na hura final din. Bayan Autan Mamman ya buge Shagon Audun Tunga, abu na farko da ya kamata na fara yi shine shi Shagon Audun Tunga da yake ƙasa in fara ɗago shi tukunna domin ya tsaya, sannan in haɗa su su biyu, sai in ɗaga hannun Autan Mamman. So ɗan kallo sai suka shigo, ka rasa ma ta inda suka shigo, da kuma wasu 'yan dambe wanda ba hurumin su ba ne su ma, sai aka shigo gaba ɗaya, wanda shi ne ya kai ga ban samu damar ɗaga hannun Autan Mamman a daidai lokacin da ya kamata ba, har sai da aka samu tsakanin minti 2 zuwa minti 2.5 sannan na ɗaga hannun Autan Mamman. To kaga irin wannan shigowa da ake, a turanci muna kiransa encroachment, baya ɗaya daga cikin abubuwan da muke buƙata, domin rashin ɗaga wannan hannun a daidai lokacin da ya dace idan 'yan kallo suka shigo zai iya ba mu matsala, kuma a nan ne ake iya samun ɓata gari, wani zai zo ya yi wa shi wanda aka buge ɗin wani.
To Shagon Amadi, kusan za mu iya cewa kai ne babban rafari na ƙasa a harkar wannan wasa ta gargajiya, harkar dambe. Ga final dai an zo, kuma ka ji abin da aka tattauna, kai alƙalin wasa ne. Wanne irin sharɗa ko kuma in ce wanne irin dokoki za mu iya cewa kun ɗauka wajen duk wanda ya laifi a take auren ku hukunta shi, wanda duniya san cewa lallai alƙalan wasa ne ku na duniya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gaida al'umma annabi, jama'a gabas da yamma, kudu da arewa, ina gaida kowa. Da ku kuma ana muku godiya, ku da masu tura wa'annan abin a duniya, wanda ke cikin ƙauye ma ya gani. Ci gaba ya samu. To abin da aka shirya dama tun farkon wasan, ai kaga komi aka fara da tsari aka fara yin shi.
In kisa ya zo da gaddama, ba zuwa za ka yi ka ɗaga ko ka ba da kisa ba saboda son zuciyarka. Sai an tantance, ka kira ɗan ƴan uwanka, abokan aikinka. Sai a je bidiyo a duba a ga abin nan ya yiwu ko bai yiwu ba. In bai yiwu ba, a zo a ci gaba. In ya yiwu, a ba da kisa. Shine gaskiyar magana. Wannan abin kwatantawa ne za a yi, wanda Allah ya ba ya riga ya bashi. Kwatantawa ne kawai za a yi. Amma wanda Allah ya ba ya riga ya bashi.
Amma kuna samun fargaba a irin waɗannan manyan wasanni?
Yi fargaba ka wa'annan manyan 'yan damban, kowanne da shirin shi ya zo. Ko su za su iya firgita mu.
Wani irin fargaba kuke samu?
Fargabar da muke samu, eh to, in aiki bai zo daidai ba shine ake samun fargaba, amma aiki in ya zo daidai aka bige ka ko kuma aka suma da kai, ba wani gaddama a cikin shi, kaga mu ya zo mana da sauƙi. Amma ka tsaya a kai ruwa rana a ce sai an je an sha ruwa ma a dawo, wani lokaci fargaba kala kala ma zai iya tasowa.
Matsayinka na babban alkali, wanne kira za ka yi musamman ga 'yan kallo wanda wasu ba ma sa fahimta abin da ake yi, kawai sai wani ka ga yana zagi ko yana ta baka yi masa daidai ba ko ka so wani ɓangare?
A shekarun A watannin baya wani haɗo hoto na ma ya dinga zagi na saboda mai gidan dambe ya ce ya raba dambe. Ya ɗora hoto na, ban son wani ya buge wani. To shi dambe ba haka nan yake ba. Kai abin da ake hanga daga nesa daban, shi abin da ake gani a tsakiyar hili kuma daban. Shi dambe shi ke aihuwa kanshi da kanshi. In kisa ya zo za ga an yi shi, in bai zo ba an samu matsala za ga an yi shi. Mace mai ciki ne ba a san abin za ta haihuwa ba. To haka dambe yake. Fatan mu nasara, ubangijin Allah ya sa mu yi abin nan lahiya mu tashi lafiya, shine fatan mu.
Shagon Amadi, Duba da kai za mu ce ka daɗe kana busa na wannan harkar lafari.
Na'am.
Akwai wata waƙi a wata dinga ɗan faɗa wa 'yan dambe a kwanaki, za ka ga wannan lafarin tsautsayi ya zo shi ma an bige shi garin ƙoƙarin ya za a iya ga ya inganta wasa. Ba mu sani ba, Shagon Amadi, wannan waƙiya ta taɓa faɗa ma kai?
Eh to, shi zamani, shi dambe kowa da irin kwarjinin shi, kowa da irin martabar shi.
Akwai magana kuma.
Yawwa.
Magana ake ta tsotsayi.
Na tsautsayi.
Tsotsayi, za a san tsotsayi ma.
Wurin ƙoƙari na rafali.
Na lafari. A nan ake samun tsautsayi a suma da lafari.
Ake samun matsala. Shin wa iya akwai rashin iyawa ne ko ya kawo?
Za ake suma da mutum ko
Maganar rashin iyawa sai dai tsotsayi, amma maganar rashin iyawa ɗan dambe Eh to, ni dai bai taɓa faɗa mai irin wannan ba, amma noshi ɗan dambe ya nosan ya suma a tsaye, duk an shayi min shi.
Tsautsayin ya taɓa faɗa ma? Eh, sai Ok, kai a tsaye kake so.
Ko in tayi ma in jinya, kai baka san ma ina jinya ba, duk an shayi min shi. Ai duk mai rabon dambe sai an noshe shi, ko wane ne shi.
Eh, duk da
Wani zai kihe, wani ba zai kihe ba. Haka mance abokin aiki na wani lokaci can sai ni an taɓa sumar da shi.
Haka ne.
To.
Da Aminu ma.
Aminu ma.
Eh to, Aminu na san An suma ya Sokoto.
Ya suma a Sokoto. Badar ma ya suma.
To Badar wannan na gani, Badaru na gani.
Badar ma ya Amma Shago Amadi, abin da za mu ce a nan akwai wani bambanci maybe saboda kai ka riga ka saba da dukan hannun yan damben, shi yasa kai kake yin suman tsaye.
Ni dai wannan abun bai taɓa isko ni ba. Yanzu haka hannuna nan karyewa ne ko ban yi ba, yanzu haka hannuna nan ciwo yake.
Shi ma Shagon Amadin Femi din ma ya saba ai.
Kuma naushi ne wallahi.
Femi ma ya saba ai.
Baby ma ya saba shi ma ɗaukar duka, kai ma maybe kai dai dukewa ka fi shi ne.
Duka an kaji mutum na ɗaukan duka, ai ba a samu yadda ake so ba.
Shago Amadi, yanzu da wannan busar ta dambe na sarauta ko na gwamna da busar festival, wanne ne kuka fi samun fargaba?
Na'am. Ito akwai ta festival. Ta festival ita yi kowace fargaba. Ta festival yawwa, ai ƙarƙashin gwamnati aiki, kuma kowane ɗan state ko ɗan gidanku ne ya zo da ɗan wasa, burin shi shi ya ga ya ci wasa.
Me yasa? To Menene yake sa ya samu fargaba?
Ba me zai samu a wurin ba. Eh, fargaba wasu ai za su iya sanin ka, sun san ka, sai amfanin sanin ai ragowa. To wasu kuma ba su da ragowan, in dai bai ci wasa ba ko shi gaba ɗaya akan ka zai huce.
To Shago Amadi
Ko yan kallo su gaya mai cewa wani baya son ka, sai dai zuwan wasa.
To Shago Amadi, ni dai
Amma ni a gidan dambe ni ba wanda ba da so wannan, ina son wannan ko ba da son wannan, ni ban ma san gabas ba, ban san yamma ba.
A gidan dambe.
A gidan dambe. Ko nawa ne kai ko ba nawa ba ne kai, ni ban sani ba. Huri abin nake so ni in inganta aiki na, a ce aiki na na yi lafiya na tashi lafiya. Ban kallon wai wannan dan gidanmu ne ko kuma wancan dan gidan tsowa ne. Ni bana cikin irin wannan, na wuce wannan matsayin.
To Shago Amadi, Shago Amadi, ni na ganin cewa ne ni ma daga ciki ina cikin alƙalai na National Sport Festival.
Domin Allah.
Abin da yake kawo a festival kuke fargaba, abu ne ba wai sai an buge ba, abu ne ake amfani da point.
Haka ne.
Ake amfani da point, kuma kana daga point din ma wani laiman na gefe ko mai rubutawa yana ba da wani point da ba sai a ga laifinka.
Ni na ganin kamar shi ne yake kawo muku.
Abin da ba abin da ma ke kawo mana fargaba, babban abin da ke kawo mana fargaba irin ba irin wannan. Kai kana nan kana daga point, dan wasa ya samu point, ka bashi point, amma can inda ake zaune, inda za a ba da kisan, to can ake zane zanen da za a yi.
Bara shi kulle Minti ɗaya. Sarki, cikin minti ɗaya.
Ga mai point 10, ya za a ce mai point 8 ko mai point 7 ya ce mai point 10?
Ɗan cikin minti minti ɗaya ko ƙasa da minti ɗaya.
To sai wajen festival ko muke samun wannan fargaba gaskiya.
Me zaka kulle mana da shi a wannan
To, na farko dai ni abin da zan ce yanzu zan kulle da shi shine
Akwai wata magana ɗaya. Akwai wata magana ɗaya. Ciyaman, ba ku gaya ma mutane lokacin shiga gidan dambe da nawa ne kuɗin shiga gidan dambe ba.
To, lokacin da za a yi fara damben nan, za a fara damben kafan tun ƙarfe 3 kowa na gidan dambe. Daga ai sallar la'asar za a fara wasanni daban-daban, saboda muna sa ran wasannin da za a yi suna da yawa. Akwai jido, akwai abubuwa da yawa, akwai kuma yan damben da manyan yan dambe da za su yi, akwai kokowa, akwai sangom da za su yi, duka dai ga su manyan yan dambe da suka zo za su tsara dambe kafin a tafi wannan. Ni yanzu abin da zan ce, Alasan Garko Bahagon 'yan sanda, yanzu kai kana ganin wannan damben da za a yi a cikin wani a turmi nawa wannan damben kake ganin za ta kisa?
To ciyama, ai ka san an ce za ni ce ta tadda mu je, mu kawai mun bar mu Allah ko mu muna kiranta ko saƙon ɗaya, amma insha Allah, insha Allah wanda muke sa rai ko turmi ɗaya ba za a wuce ba. Amma ka san menene, mun riga mun bar mu Allah komai, ka san shi muka roƙa, ko ba haka ba? Ta fanjama fanjam yadda Allah ya da mu, alhamdulillah, falillahi hamdu.
To Alasan, ko dai malaman ka ne sun gaya maka cewa a turmi na farko ne za ta faɗi? Na kana ta dariya kuma ka ɗauki confidence. Ka san kowane ɗan wasa yana faɗar cewa idan Allah ya yarda a lokaci na kaza zai samu kisa. To kai ga ka ce minti 1, ko malaman ka ne suka baka nasara?
A ni ba wanda ya bani, ba wani malamin da ya isa ya baka nasara ai sai Allah. Ba wanda ya bani nasara, ni kawai dai ina kai kuka na wajen Ubangiji na, kuma su ma ɗin ko su roƙa shi za su roƙan mu. Saboda haka su gaba da roƙan mun, ko Allah ya sa mu, amma a turmin ƙarshe ne, in ma an je turmi na tara za ta yi kisa dai, kawai nasara muke buƙata. Ko ba haka ba? Allah ya ɗaura ni akan shi, amma ba ma fata ta kai ma da nisa in Allah ya so ya yarda.
Dogon Dogo, gashi ga kai da Alasan Garko Bahagon 'yan sanda, ya ce a turmin farko zai sallame ka. To kai ya kake ganin wannan? A cikin kai turmi nawa kake ganin za ko ƙarya yake yi?
Eh to, ban cewa ƙarya yake, don kana yin taka Allah na nashi. Amma ni ma dai kamar yadda ya faɗin, insha Allah a turmin farko duk wanda zai faɗi, in Allah ya yarda tun nan za ta faɗi, ba sai an ja lokaci in Allah ya yarda.
Kuma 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 ga ƙahon ga ƙahon kiwon karen nan da ya ce.
To na ga Alasan Garko Bahagon 'yan sanda da ka zo kana nuna mai ƙaho ya tsorata, yana cewa wai ƙahon kiwon kare ne. To ya lamarin yake?
To ko ma dai na kiwon awakai ne dai, wannan sirri na ne, sirri na ne, ba dole sai na buɗa shi ba.
To yanzu Dogon Dogo, wani albishir zaka bawa mutanen karkarar ku, mutanen birnin Kebbi da yankin ku gabaki ɗaya, da mai garin ku da yake sauran yana sauraron cewa ya ga cewa zan basarautar nan an kai shi birnin Kebbi?
Eh, ani na yanke.
To abin da zan ce ma masoyanmu na faɗin duniya da masoyanmu na gida da na waje. Ma'ana ina magana kaman birnin Kebbi gidana, Ƙauran Gwandu yana bibiye da mu, yana kallon komai yake faruwa. Akwai na Ingila ɗakin gari, shi ma yana tare da mu. Akwai Baba Profesa Kawoji, shi ma yana tare da mu. Ga babanmu Alhaji Yahaya Kash Ankari, ga babban mai gidana Alhaji Sani Jamu Sokoto. Ina alfahari da shi sosai. Ina fatan a ci gaba da taya mu da addu'a, Allah ya sa a yi wasan nan lafiya a tashi lafiya.
To Dogon Dogo, an ce baka fito daga gida ba sai ranar Alhamis. An ce wai an yi taro bayan gari. An taru an raka ana maka addu'a, shin da gaske ne ko ba gaske ne?
Eh sosai bana, ai ba wanda zai fito gidansu ba mai addu'a ba, in dai har ɗan ƙwarai ne. In dai har mutum ɗan ƙwarai ne, dole in zaka fito gidanku dole ko da ko ba komai dole ka samu ƴan rakiya waɗanda za su taya ka da addu'a, Allah ya sa yadda aka je lafiya a dawo lafiya. To kuma daga gida muka fito gaskiya sosai, kamar yadda kake cewa an raka ni an yi mun addu'a, an yi mun addu'a sosai. Iyaye sun yi, yannai sun yi, ƙannai sun yi, kowa ya yi addu'a ya ce Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya, Allah ya sa kuma a je cikin sa'a.
To Alasa Garko Bahagon 'yan sanda, mutanen Plateau da mutanen Gawan Bature Da mutanen Kano.
Da mutanen Kano. Ni ka san yanzu ni ka san ruwa uku ne. Ana ruwa biyu, ni ruwa uku ne. Ko in ce ruwa huɗu. Kaga Abuja, Plateau, Kano, ƙauyen Kanan.
To Alasan, tukunna wasu na tambaya ma tukunna, a wani gari aka haife ka?
Ni a Plateau aka haife ni, amma a nan na tashi, a Kano na tashi.
Kano wani ɓangare?
Wani ɓangare? Kurna. A Kurna.
To yanzu kai me zaka ce, wani albishir zaka yi musu? Su baban yara, su mai gidanka, su waye, su Alhaji Ali mai zinare da manyan iyayen gidanka, me zaka musu albishir?
To Albishirin da zan musu, in Allah ya yarda, kawai su ɗau komai ba komai ba ne. Kamar inda na bar wa Allah komai. Su da ma na san sun riga sun daɗe da bar mai. Kawai su sa a ransu, in Allah ya so ya yarda. Ku jaye baban Nana. Dan ba dan mu ba, dan darajar wanda aka yi duniyan nan da shi, dan alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In Allah ya so, wasa an yi an ƙare. In Allah ya yarda muna da nasara, bijaye baban Nana.
To ni a Alasar na ga kaman
Da lokaci yanzu za mu kulle wannan shiri a nan, sai mu ce masu kallon mu, waɗannan 'yan wasa dai fatan alkhairi muke roƙo gare su, kuma Allah ya sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya. Imam Bashir Aliti da kuma sauran 'yan wasa da alƙalan wasa, muna godiya da lokacin da kuka ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akwai sababbin 'yan jarida ba.